Dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu sake tsokaci a karo na biyu game da mutuwar Marketing Guru da mutuwar wata 'yar fina-finan Hausa. Duka za mu yi tsokaci ne akan wasu takaitattun bidiyo guda biyu da muka samu game da duka ɓangarorin guda biyu. Ɓangaren Marketing Guru, wani takaitaccen bidiyo da ya nuna yadda ya mutu, a afuwan, ya nuna rayuwarsa a asibiti gabanin ya mutu da 'yan wato awanni. Kamar yadda ɗaya daga cikin abokansa ya turo min wannan bidiyo, ya tabbatar mun an ɗauka ne a ranar wato bayan da ya fara jinya, ranar da zai rasu kenan. Wanda jinya ce takaitacciya har an sa masa ruwa kamar da za mu gani a cikin bidiyon, kuma dai Allah ya kaddara masa mutuwa. An ɗaura masa aure da mace, kwana ɗaya kacal da ɗaura auren Allah ya masa rasuwa. A takaitaccen bidiyo na biyu, bidiyon ita wannan yar fim, inda wani matashi ya tsokaci game da yadda 'yan fina-finan Hausa suka yi wato ci gaba da harkokinsu duk da cewa ta mutu, ba ma za a jira ta yi uku ko ta yi bakwai, kwatsam kawai sai aka ga suna ci gaba da wato cuwacuwarsu ta neman kuɗi, suna tallata sababbin shirye-shiryensu. Ba shakka waɗannan takaitattun bidiyoyi ne da ya kamata a ce mun kalle su mun sake tsokaci akan wannan batu. Da haka bari mu fara da takaitaccen bidiyo na farko, shine bidiyon marigayi Marketing Guru.
Wallahi da sauƙi. Tun da safe ban fita ba, ban dawo ba sai yanzu. Wallahi, amma dai ban cire drip ɗin ba dai, ka gan shi. Kaga wa'annan ruwaye ne. So nake shanye su kafin gobe. In na sha su, to ni na san I'm set kawai. Wallahi, amma da sauƙi. Jiya can gurin fila ke zauna.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka ko da yake akwai wato an riga an yi magana game da darasa akan mutuwa kan wannan batu na wannan bawan Allah. To amma wannan bidiyon yana ƙunshe da darasi sosai ga masu hankali. Darasin da ke cikin wannan bidiyo shine ka sawwara a yanzu ni da kai da kake magana a yanzu, da yanayin da kake a ciki a yanzu, wane ne wanda ya ba wa kansa cewa nan da wasu daƙiƙu, misali a wannan daren da nake magana zuwa safiya, zai iya mutuwa? Idan da rana ne kake kallon wannan bidiyo, da ni da kai a wannan rana a cikin wannan yini, wa yake ba kansa mutuwa a irin wannan lokacin? To ka kalli wannan matashi da kyau, duk da cewa ya yi rashin lafiya ne, amma wanda ya yi rashin lafiya ta ɗan ƙanƙanin lokaci baya ba kansa mutuwa. Ba mamaki a lokacin da wannan abu ya faru da shi yana lissafi ma wataƙila kafin dare an sallame shi ya tafi ɗakin amaryarsa. Yana wannan lissafin bai kawo kansa mutuwa ba, amma da mutuwar ta zo kwatsam sai ya mutu a yanayin da bai ba kansa mutuwa ba balle waninsa. Duka kowa yana kallon kawai ɗan ƙaramin ciwo ne zai tashi, musamman ana ganin ango ne ana dab da zai shiga ɗakin amaryarsa. To fa wannan darasi ne gare mu baki ɗaya, kowa a haka mutuwa za ta iya zuwa masa. Na taɓa wato ba da wani labari da jimawa, ina ji in za ku tuna, wata muna tafiya a mota, muna cikin tafiya da sauran fasinjoji, mota haya ce, muna tafiya sai ainihin aka kira sallah. Da aka kira sallah, wasu suka ce a tsaya a yi sallah, wasu suka ce a gaskiya ai an kusa, ya kamata a mai da hankali a tafi inda aka dosa, tafiya an kusa isa, tare da cewa inda za a je garin da muka dosa za a iya ƙara kusan aƙalla awa 1 kafin a je. To nan gurin da aka fara maganganu, direba ya ƙi ya tsaya, shi ma yana cewa ai kawai mai bari in mun je can ma ya sallah. Wani mai hikima a wajen sai yake cewa, kun ga yanda muka ji kiran sallan nan, ba wanda ya shirya, ba wanda ya san cewa lokacin sallah ya, kawai sai ji muka ana kiran sallah. To fa in ajalin ne ya zo muna cikin tafiyar nan, dukkan mu za mu ji an kira mu. Sai fa kowa dawo cikin hayyacinsa. Direba ma bai jira shawarar wani ba, da kansa ya tsaya, a tsaya a yi sallan nan, wannan shawara ce. Ba shakka wannan wa'azin da wannan mai hikimar yayi wa'azi ne mai taɓa zuciya. Ka kwatanta a kanka, ki kwatanta a kanki, dukan mu kwatanta a kanmu. Ka kwatanta da yanda kana cikin wani aiki, ba ma ka kawo a ranka lokacin sallah yayi ba, kawai kana cikin wannan aikin sai dai ka ji ladan ya rangada kiran sallah. To fa irin haka ne ma ajali, kiran mala'ika yake zuwa. Dan adam yana cikin kwaramniyarsa ta rayuwa, ta iya a yinin ma kwata-kwata bai lissafa mutuwa a rayuwarsa ba. Ta iya yana hanzarin ma ya gama aikin ya je wani abin, kawai sai ya ji kiran mala'ika. Ya salam, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Da haka da wannan za kowa zai wa kansa wa'azi ya dage da yin aikin da'a. Man mata ala shay'in ko man asha ala shay'in mata alai, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Duk wanda ya rayu kan wani abu akai zai mutu.
Wanda kuma ya mutu akan wani abu galibi akai Allah, wato wanda ya rayu akan wani abu galibi akai yake mutuwa, duk wanda ya mutu kuma akan wani abu akai Allah zai tashe shi. To saboda haka mu dage da ayyukan da'a don mu mutu akan aikin da'a, mu kiyaye aikan sabo don ba mu san a wane yanayi za mu mutu ba, ba mu san a lokacin mutuwa da mutuwa za ta riske mu ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanshi wannan matashi, ya gafarta masa. Wani abin sha'awa game da wannan matashi, na ga dan uwa Malam Abubakar Isa Gombe yana yabansa, yana yaban shi wannan matashi da cewa matashi ne dan social media wanda yake da kirki, yana da abubuwa kuma suna dai da alaka. Na ga Mubarak'i shi ma ya yabe shi, ya ce mutum ne da yake yaɗa alkhairai a shafinsa, ba sharri yake yaɗa ba. Shakka mutum ya samu yabo daga natsatsen mutane irin waɗannan, sai a yaba masa, a yi masa kuma fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, a kuma ba wa iyalansa haƙuri da cewa su bi shi da addu'o'i na alkhairi. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya yafe masa, ya sa ya gafarta masa kusakuransa, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amma game da 'yar nanaye, 'yar Kannywood, ga abin da matashi yake faɗi a kanta game da wato yanda aka ci gaba da sharholiyar kiɗe-kiɗe da raye da fina-finai bayan ta amsa kiran mahaliccinta, duk da cewa ta kwashe shekaru tana tarawa wato 'yan fina-finan kuɗaɗe. To amma ba su haƙura ba a lokacin da ta mutu, su yi haƙuri aƙalla su yi jimami na mutuwarta, sai suka ci gaba da sheƙe ayarsu. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallon waɗannan a wannan takaitaccen bidiyo a karo na biyu, bidiyon ko in ce a mataki na biyu bayan bidiyo na farko da muka kalla na shi marketing guru, to yanzu kuma muka kalli bidiyon shi wannan matashi da ya magana akan ita wannan yar fina-finan Hausa. Ba shakka ga dukkan mai hankali a cikin wannan akwai babba, kuma in ce manya-manyan darasi. Duk wani wanda yake zai ruɗu da wannan duniya, yake ganin cewa zai riƙe wasu mutane suna ziga shi yana yin abin da ba shi kenan ba, ko dai iya ribar da zai samu shine wannan yaban bayan ya san abin nan ba daidai ba ne a wajen Allah, ko kuwa yana da wata riba da zai samu ta abin duniya amma ya san ba daidai ba ne ba, ya ruɗu ya shagaltu da wasu mutane. To fa mutum ya sani cewa waɗannan mutanen da ya shagaltu da su, daga ran da ya mutu, to fa ba ta shi suke ba, hai suke su ci gaba da waɗannan harkoki. To in aka dace harkokin da ya haɗa su suka haɗa su alkhairi ne, to ana sa rai ladan alkhairin da suke je masa, musamman ina da wata muhimmiyar rawa da ya taka wajen gina wannan tafiya da suke a kai. To idan kuma abu ne na halal kamar kasuwanci, to da sauƙi sauƙi sai zama zai yi asarar lada ne kawai. Amma idan abin ya tafi ga zunubi, ma'ana ina nufin zai asarar ladar da kin abin da za su yi, tunda wani abu ne ba na addini ba, ba kuma haramci ba ne, ba lada ba alhaki, kawai dai na abu ne na halacci irin su kasuwanci da sauransu. Amma idan ya ci rashin sa'a, wani sharri suka haɗu a kai da shi da su suna ginawa kamar kiɗe-kiɗe da raye-raye da sauran abubuwa waɗanda suke ba masu kyau ba, ko yaɗa sharri da lalata tarbiyya ta 'ya'yan musulmai, to yana cikin matsala. Daga lokacin da suka ce za su ci gaba da yin wannan abin a bayan mutuwarsa, musamman in ya taka rawar gani wajen ginuwar abin, kai musamman idan ya ware kuɗaɗe ya zuba kuɗaɗensa a cikin abin, musamman idan akwai waɗanda ya gayyato suka shigo cikin wannan harka. To da wannan muke faɗi ga dukkan wani mutum, kada wasu mutane su ruɗe ka wajen yin abin da ba shi kenan ba, ka tsaya ka kyautata alaƙar ka da Allah. Yanda wannan baiwa Allah ta mutu, kun ga ko kara ba su yi mata na cewa ta mutu ba. Idan ita ta mutu suna ganin bata sani ba, amma iyayenta ai a musu kara. To ba a yi musu ba, sai aka ci gaba da waɗannan fina-finai. Gashi an ce za a saki wato waƙoƙi na wani mawaƙi, sannan banda wannan fina-finan da ta yi ma suka ce ko a satin ne haka da za ku ga duk da abu ne da ya wuce, to amma dai an ci sun ce za su sake su fina-finan da ta yi. Wataƙila suna so su ganimanci wato ruɗuwa, wato suna so su ganimanci trending da mutuwar ta take a daidai lokacin da kowa yake, waɗanda suke masoyanta ne suke jimamin ta mutu daga ƴan uwanta da masu kallonta, a lokacin da kowa yake son ya ga sake ganin wannan matar a cikin fim, saboda an san cewa ta riga ta tafi. To da zarar fa an ce an saki wani fim da ita a ciki, mutane za su iya yin ca, musamman masoyanta, dangi da sauransu, don su sake ganin ta. Wannan zai ɗebe musu damuwar mutuwar ta ko ya yake, wataƙila za su riƙa jin kamar ma bata mutu ba, ga sabon abu ta yi, kamar kace tana raye ta yi. To wataƙila 'yan fina-finai, wa'annan daraktoci sun duba wato waɗannan kuɗaɗen maƙudai da za su iya samu idan suka fito da fina-finan a yanzu ba tare da sun jinkirta ba. To kaga wannan ma hakan haka ne, akwai darasi. Lokacin da ka zo kake hada hadar yin wata harka da wasu mutane, ba fa sa duba lahirarka, domin su waɗannan masu sakin fina-finai ba ma sa duba In an ta fito a fim ɗin, duk abin da ta yi a fim ɗin alheri ne ko ba alheri ba, ba ruwansu da wannan. Sannan mai wace tambaya Allah zai mata, menene zai je mata ta dalilin kallon waɗannan fina-finan, duk ba ruwansu. Su dai kawai 'yan canjin su suke lissafawa, ba sa so su yi asarar fina-finansu. To kaga kenan mutum kanka kai ne kanka, rayuwarka taka ce, duniyarka da lahirarka taka ce, ba ta waninka ba. In ta gyaru, kanka ka gyara, in ka ɓata, kanka ka ɓata. Ba ruwan mutane, mutuwarka ba za ta hana su ci gaba da hada-hadar rayuwarsu ba. Da haka kada ka saki wani ya ruɗe ka ko wani ya zuga ka, ka yi da yadda za ka kyautata alaƙarka da Allah. To tare da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa ta huta, ya fi mata kusakuranta. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.